An ce da kafiri yayi jiki, ya ce jiki na nan. Aka ce ba a faɗa, ce a tambaya ta aka. Au qazafahu, ko mutum sai halaka ta kai halaka ya jefi annabi da ƙazafi. Kun san wannan yana nan fa rubuce fa. Tsoro ne ya hana su su iso kan wannan nutsukin. Sun ce manzonmu ya aure na Khadija, auren Abu Hala bai mutu. A wannan ƙazafu ne. Ƙazafu ce. Kwaman mutum kawai ka ce matansa ta gida matan wani ce. Laga ta malam, in kotunan garin nan ko baya da kuɗin sammaci ba zai ci bashi ba? Me zagin da baka mara ba kuma? Ƴaƴan da aka haifa a wannan auren ina tsarkin su? To ana so ne a yi dunkuli masharifai sai a ce ai Abu Hala bai sau Khadija ba. Tana da kuɗi ne ta kangare ta ita koma. Wai na ji na gani ta yi aure. Allah tsine, Allah tsine, Allah tsine ma mafaɗin wannan da marubucin wannan. A wusta kaffa bi haƙihi, ko yayi izgili da wani abu na darajar na haƙƙin. Au gayyara sifatahu, ko ya zo ba da siffan annabi sai ya jirkita wajen kyau ya koma tawaya, jarumta ta koma ragwantaka, wanda yi wannan. Au alhaqa bihi naqsan fi dinihi, ko ya riskar wa annabi wani abu na tawaya a addininsa. Au fi badanihi, ko a jikinsa. Nan ne muhallin shahidin da yanzu a gurguje abin da suka faɗa, suka ce manzon Allah ya riga da ya mutu. Ku yi haƙuri, ina maimaita, ku yi haƙuri. Ya yi mai ya rududduge. To wanda ya faɗi wannan ya kai wa manzon Allah nakasa a jikinsa. To ita ma jikin kai mata nakasa kuma hukunci. Kun san me ya jawo bala'in ne? Na? Nyamuri ne ya ga zabiya sai ya ce wai ana so a yi bature an gaga. Shi ya tsamman zabiyan ne ya tashi daga dak na so kuma ya dawo bature, kuma hanya ta ƙare ya dawo yadda ya dawo. Shi a zatansa wata ƙoƙari ce ta shi zabiya. Wai na so ya zama bature ya gagara. Suna so su karantar da addini ba su karance shi ba. Mamakin mutumin da yake kiranka mushriki, ke kiranka bid'i, amma riwayoyin da tun shekara 38 baya aka zannar da mu a garin ƙasa tun ba fulo a zaurukan maluman aka koya mana, sai ga mai ce maka su ne sunna, bai san su ba kwata-kwata. Maganan sana gwada maka bai san su ba, bai san su ba. Malam, ana jigan mutum na da layin bata, anya akwai kuwa? Na? Sai dai layin batta, ana kuma karon batta. Ai wannan kalmar da suke faɗa yanzu dai abin da mazo ya gaya duniya, ka ɗauki al-musnad ta al-Imam Ahmad mujalladi na 4 shafi na 8, ku ce da ni ɗaya. Ka ɗauki as-sunan ta al-Imam Abi Dawud da Sijistani mujalladin farko shafi 275. Ka ɗauki as-sunan ta al-Imam An-Nasa'i mujalladin farko shafi na 519. Ka ɗauki as-sunan ta al-Imam Ibn Majah mujalladin farko shafi 345. Ka ɗauki as-sahih ta Ibn Khuzaimah mujalladi na 3 shafi 118. Ka ɗauki as-sunan ta Ibn Hibbana mujalladi na 3 shafi na 110, shafi na 190 zuwa 191. Ka ɗauki al-Mustadrak ta Imam al-Hakim mujalladin farko shafi 413. Ka ɗauki at-Targhib wa Tarhib ta Hafizul Munziri mujalladi na 2 shafi 328. Ka ɗau Fathul Bari ta Hafizul Asal al-Asqalani mujalladi na 11 shafi 167. Malam, abin da suka kawo, manzo ne yake cewa inna Allaha azza wa jalla harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Ajsadal anbiya'i wa kaifa jasadu sayyidul anbiya. Daka me ce maka ya riddigen nan? Wallahi malam bai karatu. Sai dai karatun malam Garaje. Malam Garaje ya je makaranta wuni ɗaya. Can marece sai dinga zaga anguwa na cikin a garin nan ba wani malamin da saurare shi. In karatu ne su ma sun je su. In littattafa ne sun gani. Ba wani malami yanzu. Ya zaga ya zaga can wajen la'asar, can wajen isha kuma. Shi aka yi cewa in gari ya waye za mu yi ƙoƙari mu dukufa wajen sanin baki kuma aka ce a la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. To kenan kun ga shine malam Garaje kenan. Kuma cewa ba a kiran annabi, ba a neman taimako manzo Allah.
Ita ma jahilci ce. Manzo abin da ya gaya ma duniya, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtullaha alayhi wa ma ra'aytu min sharrin istaghfartullaha lakum. Yanzu mai nema maka istighfari bai taimakon ka? Kai da zunubi, shi da tuba maka. In mutumin ya je makaranta, in har ya gane karatu, ba sanin kuran manuwa yi wa karatu. Annabi ya ce dukkanmu ana bijirar mana, ana bijirar masa da ayyuka. Duk fa kum ɗin nan, kaf da mim ɗin nan ya sha mili har wanda ba a yi fa ba. Idan na ga alkhairi kuka yi, sai na gode wa Allah dan ni ne limamin ku akan alheri. Idan na ga sharri, to ba dan bari Allah ya gasa ku ba, istaghfartullah lakum. Sai ka ce masa wannan din ba ko ce ba kai ba, afwan ma'azratan. Sai ya ce bayi neman taimako. Kaga dama automatically alaga ta malam, in aka yi sa'a kuma an mai sa'an ka ta malam, wannan mutumin bai da rabo aljanna. Manzo Allah ya ce yana nema mana mene? Rayuwansa gare mu, ƙauransa zuwa ga rahama. To ina maganan ya zama mushe? Kai da gaji wannan maganan fa. Allah ga ta malam, ka fa mu gode Allah fa. In ba da an dora mu a channel ɗin da muke ba fa, Allah ya sauke, Allah ya kare. Gafarta malam, da mutum sai ya tsinci kansa yana jin ana koya mar addini, yana zillo, yana tashi. Kaga da wannan ya zama addinin mutum, gafarta malam, gare mutum ya mutu. Bawa in ya mutu hisabinsa a nan ya tsaya. To wannan hadisi shi ma na cikin Al-Musnadul Kabir ta al-Imam al-Bazzar. Bazzar magabaci ne, tun hijira 292 aka bi shi. Ya kawo a mujalladi na 5, shafi na 308 zuwa 309, cewa ana bijiran ma manzon Allah ayyukanmu. Ina maganan ya rududdigi, ina maganan ka kira shi mushi, ina maganan bai iya tsinana maka komai. Istaghfartu Allah lakum fa. Allah gafarta malam. Amalan yanzu ko rana ya ɓaci ma mutum ya shiga hannun 'yan kwamiti na anguwa, sai mai daraja da ya wuce, mai laifi an ce a karamar Allah an dawo ne, ce waye? Da ɗan litin. Ah, ɗan litin hannun kwamiti, eh, ya aka yi? Wallahi ahe ka sa baki, agwagwa ce ta bata, wallahi Allah. Eh, to yanzu kai ɗan liti kuma ka isa ta an sa baki. A karamar Allah, ka ga shugaban ka he miki. A karamar Allah, na ga wani mai kwazon zuwa masallacinmu ne, na gan shi ya saci agwagwa. Kawaye shi ne? Ai wannan ana kiran sallah yake ɗaukar buta. To karama kalla, ka je zai biyo ka. Sai suka tuba ɗan liti, suka masa bulala shida ta gaba, shida ta baya. Wai alaga ta malam, yanzu ɗan litin nan ina da sauran mutunci da kuma hankali, ba hauka yi ba. Sai aka ce mar baka amfani, ba dai cara ba. Ya ce gani kuma a waje, ba dan malam ba, da yanzu ina dogon gida Black Maria, shiga ba biya, fita ba yawo. Haka Bazzaru ya ce haka. Nuruddin al-Haythami cikin Majma'u, mujalladi na 9, shafi 24, Khasa'is al-Kubra ta Suyuti, mujalladi na 2, shafi 391. Imam Zurqani, kana magana al-Imam Muhammad bin Abdul Baqi, wanda hijira 1122 shi kuma yi wafati, a mujalladin farko shafi na 97, shi ma ya tabbatar da an yi haka. Tarihu Dimashqa ta Ibn Asakira. Ina Dr. Mujtaba ne? Ai da ya mun aron fasahan da ya mai yana, ashe yana a Jahun ana gwada masa tayan yana dojin. To amma ni da yake yana ne, ban taɓa gwada masa tayan ba ma, balle yi dojin. To amma dai a gurguje, wannan cewa muke yi, wannan ragowar maraji'un da muka faɗa ya tabbatar da ma'aiki ba irin mutuwan baban katakore ba ne, kuma kiran mutuwa ma ga ma'aiki kuskure ne. Shi yasa manya suke ce sanda ya ƙaura zuwa ga rahama. Duk malaman da muka duka gaban su, ba wanda yake ce makaran da annabi ya mutu ba, saboda shi kaɗan ake, sai kuma a yi barin da ba za a kwashe.
Tarihu Dimashqa da Ibn Asakira, sufuli na 47, shafi 493, ya hadisi shafi 493, 494, 496 duka ya maimaita. Shi ma Haitami ya sake kawowa a cikin Majma'u din, mujalladi na 8, shafi na 211. Jama'ar musulmi, wannan daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya kaddara muka zo da shi. Kun ga yadda hukuncin lokaci yayi, kuma ga abubuwan da Allah bai yarda mun zo kansu ba, kun gansu. Kuma duk guje-gujen nan da nake yi, shi yayan nawa tsoronsa nake ji. Dama dama da ya shiga gida ne ya banne da su yayan nawa, shi Malam Hadin, to da shi sai mu aike shi sai fiye wata kafin ya dawo sai na karasa. To yayan nawa ya ƙi tashi, yana zaune. Amma dai abin da nake gaya mana shine, duk wanda ya saki baki kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da maluman musulunci fata suka haɗu shine yuqtalu, yuqtalu, kashe shi za. Ko ya tuba da kansa ya zo ya ce na zagi, na ɓaci manzo, amma ba a ganni ba, ba a ji ni ba, na tuba, wa ma'azalika qutila. Kuma wa yusta'jalu bi qatlihi, da gaggawa. Maganan yustatabu salasatu ayyamin ba a maganan annabi ba, a maganan zagin Allah yustatabu salasata ayyamin, in taba turika wa illa qutila. Amma a na sayyidul wara kanzul baraya, ijma'i gamuwan maluma, kashe mutum sa. Gunda suka yi saɓani, haddan ne ko kuffar. Jullinsu suka ce idan shi ya kawo kansa da firgici da tuba, to an kashe shi, an kashe shi haddan ne, da a sallace shi, za a gaje shi, za a bar ulul fadal irin su dokta su sallace shi, kuma kabarinsa za a yi shi kamar na kowane mumini. Amma idan idila'in laifin aka yi a hukumance, uyunu ne suka gane ya ɓaci ma'aiki, aka zo da shi, ko ya tuba a lokacin, za a kashe shi ne kufra. Ba za a gaji dukiyansa ba, ba za a sallace shi ba, da a samu ɗan mayani sai a rufe gabansa, gabansa za a rufe, sai a turbuɗa shi a cikin ƙasa, yadda ake wa riga da tumuku da gwaza kenan, manoma sun sani. Yanzu mai wannan matsayin ne za a ce maka kaman kai kuma kai ka yadda? Ko mutum ya tuba sai an kashe shi. Allah gafarta malam. Kuma bisti ijalin, da gaggawa, ba maganan sai gobe, ba maganan sai ci. Amma abin da muke faɗa shine kisa yana hannun hukuma ne, ga alƙali. Duk abin da za a zubar da jini ko a cire gaba, Allah ya manna shi a hannun masu amuru da nahal. Amma ko yau muka bar duniya, mun barranta, ba ma cikin masu goyon bayan abin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana shaida, mala'iku sun mana shaida, awoyinmu fitar rana da faɗuwa ya mana shaida. Wa'annan na'urorin duk ɗauka ake ana kan escalating sharqan wa garban, yaminan wa shimala. Abinda nake faɗa shine mu tashi a tsaye mu yi ma musuluncin mu gata, shine mu karanta addini. Abin da yasa ka ji ka damu, wallahi ka san addini. Shi gala hangal lada yake jira. Mu tashi mu kwamutsu su dokto, mu san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina ummul muwahhidina, da mutum zai sukutan baki ya mata ƙazafi, ita ce kaɗai matan da a duniya kashe mutum za a yi. Ba maganan bulala ba, saboda me? A taya annabi mene